Allah cikin ikonsa da ya halicci mutum, akwai inda ya halicce shi da kuma inda Allah ya tanada nan ne wurin zamanka. Mun tashi mun samu kanmu a matsayin Mulunguɗawa. Kowace kabila a faɗin duniyan nan suna da yanayin al'adansu. A cikin al'adu na musamman mu Lunguɗawa, wannan lokaci da ake kira da shi Sin Lalama Lunguɗa Annual Traditional Festival Celebration. Kamar yadda ka ji aka ambata, biki ne na musamman wanda muke nuna godiya ga Allah a gargajiyance. Shekara ya zo ga ƙarshe, nan kuma za a fara wata sabuwar shekara. A hakan ne muna godewa Allah. Mu a nan musamman Lunguɗawa, mu manoma ne wanda aka san mu da noman dawa. Shi yasa za ka ji ana laƙaba mu da Lunguɗa lungun dawa. A daidai wannan lokacin muna murna Allah ya kawo mu ga ƙarshen shekara, za mu shiga sabuwar shekara, kuma in Allah ya yarda za mu samu amfanin gona, dawa. Kamar yadda ka ga yanzu ka je gonaki za ka ga dawa ya haɓaka. Ta wurin ikon Allah, mun gode wa Allah, za mu samu bumper harvest. Shi ne manufar ita wannan shaida godiya a gargajiyance da muke kiran shi Sinmu Lalama. Kuma a kowace shekara ake wannan bikin a faɗin ƙasar Lunguɗa gaba ɗaya. Eh, ka ga mu da muka zama iyayen ƙasa, yana da kyau a daidai level namu muna ƙoƙari ganin cewa kawunanmu ya zo ɗaya. Domin me yasa? Dukka azancin zamanmu, kasancewanmu ubannin iyayen ƙasa, domin mu darajanta al'adunmu ta gargajiya ta wurin ɗaukaka shi. Kaga mu mukan haɗa zumunci ta hakan. Yau in ka ga taron da aka yi, sarakuna daga Borno, sarakuna daga Gombe, sarakuna daga Taraba duk suka halarta. Kaga muna maƙwabta kuma da juna. A hakan gobe in ya zamana daga Gombe suna nasu lokacin al'ada ta gargajiya kamar haka, sai a gayyace mu domin mu je. Kasancewan mu a wurin shine ke nuna lalle mu muna da azancin cewa za mu raya al'adu namu na gargajiya, ba za mu bari kara zube ba don 'ya'yanmu da suke girma su samu.
Kwanakin baya an ɗan fuskanci rashin jituwa da ya kama da ƙabilan nan naku da kuma wasu ƙabilu daga jihar Gombe. Kuma na ga shi mai martaba a ainihin wato ya zo daga shi ma yankinsa na Gombe. To wannan ko yana da nasaba da kira da gwamnonin biyun nan da suka yi kwanakin baya akan a haɗa kai? Wannan yana da nasaba da wannan taron?
Lalle Allah abun godiya, musamman gwamnanmu na Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri, wanda baya tantama ta maganar tsaro, ya hakikance cewa zaman lafiya shine fi komai, kuma yana na rataya ne a wuyansa domin ya ga an zauna lafiya. Sai ya zamana kuma takwaransa daga Gombe, hakan kuma tafiyansu ya zo daidai. Lalle abin da ya faru tsakanin Lunguɗa da Waja haɓo ce, yaya ne da ƙani. A lokacin da yaya da ƙani suka samu saɓuwa, lalle nama da jiki haka yake kasancewa. Amma mun wadar da yanayin da ya faru, wanda in Allah ya yarda hakan ba zai faru ba. Muna nan muna ƙoƙarin mu ɗinka duk wannan ɓaraka domin ganin cewa ba inda za ka raba wanda ya zama yaya da ƙani. Zaman nan ya zama dole, tare muka taso, tare muke. Illa kawai uba ne ya haifi 'ya'ya biyu, ya sa wa wani suna Hassan, ya sa wa wani suna Hussein. To haka rayuwarmu yake. Kaga yanzu kasancewar mu haka, duk da haka muna daɗa sama cewa al'ummarmu su fahimta duk wannan bambancin ba zai taso tsakaninmu ba. Dole mu ɗinka wannan zumunci, mu ci gaba da zamantakewarmu kamar yadda kakanninmu suka faru.
Kowane kira mai martaba yake da shi ga al'umman jihar Adamawa da kuma makwabcinta na Taraba da na Gombe?
Ubangiji Allah Maɗaukaki shi mai sanin zuciyar mutum. Ta hakan ina roƙon Allah, ina kuma kira musamman ga al'umman Adamawa, musamman ma Lunguɗawa da kuma Wajawan da muke yanki a nan gefen Gombe ɗin. Mu yi wa Allah, mu rungumi zumunci, mu tabbata dai mu zauna lafiya da juna. Domin zaman lafiya shi ne komai. Zaman lafiya ake cewa ya fi zaman ɗan sarki ko? To ya fi ma sarkin da kansa. Muna roƙon Allah ya sa duk wannan abun da ya taso daga baya ya isa haka. Allah ya sa mu ci gaba. Shi ne kukana da kuma roƙona ga al'umma da mu ci gaba da addu'a, mu yarda cewa mu ɗaya ne. Ubangiji Allah kuma zai taimake mu haka.